Son magana da babana. Baba, zubar hawayenka wanda ba na farin ciki ba mummunan abu ne a gare ni. Idan na fito daga tiyata na ganka a cikin damuwa, ko da na warke su.
Bilkisu, ba zan iya hana kaina wannan damuwar ba. Ya zama dole in ji ta. Amma zan koya wa zuciyata ɗauke wannan damuwar.
Baba, me yasa ba za ka koyi riƙe damuwa a kaina ba? Don har ne haka ban cika 'yar halak ba. Ban saka maka da abin da kai mun a rayuwata ba. Don haka na haƙura da aikin. Zan jure kowace irin damuwa ce da za ta zo mini har sai farin cikin ka ya zo. Na haƙura da aikin.
Bilkisu, ki ce ai miki aikin. Ki ce ai miki aikin.
Hakika na yadda da ake cewa duk inda ka ga shari'a ta zo da tangarɗa, alƙalin shi ya so ya ganta haka. Gaskiya ne.
Alhaji Marwa kenan.
Bari buɗe maka ƙofa.
To alhamdulillah. Gobe war haka insha Allah.
Na'am.
Kana tare da ɗanka.
Goben Allah ya kai mu.
In Allah ya yarda.
Alhamdulillah.
Dan duka zan sake su.
To da kyau.
Insha Allah.
Na gode ƙwarai da gaske. Na gode ƙwarai da gaske.
To
ga wannan ne kuma sai abu ne.
It's for me?
Insha Allah.
To Allah ya saka da alheri. Na gode ƙwarai. Na gode ƙwarai. Madalla.
Yawwa. Da kyau. To sauka lafiya.
Defense Counsel, Barista Sabo, me kuka zo ma kotu da shi yau?
Ya mai girma mai shari'a, ina son in sanar da kotu cewa ciwon da ke damun Bilkisu ya yi tsanani ƙwarai. Domin yanzu haka mun bi zaɓi biyu da kotu ta ba mu a wancan zama, na cewa a yi mata aiki. A yanzu haka ma an yi mata aiki na farko. A saboda haka ne nake son na sanar da kotu cewa mun janye daga wannan shari'a na neman haƙƙi akan wannan baiwar Allah. Na gode ya mai girma shari'a.
Bisa ga bayanai da dalilan da hujjan da masu ƙara suka yi, kotu ta yarda ta.
Ta amshi dukkan wannan bukatu da suka gabata a gabanta. Don haka kotu ta yanke hukuncin ta kori wannan ƙara daga gabanta.
Na san wannan hukuncin da na yanke bai dace ba, amma ya zama dole saboda ba Arazim! Mun zo wannan kotun na tsawon lokaci, ƙarfin mu ya ƙare, amma kotu ba ta yi mana adalci ba. Wato haka talaka zai riƙa rayuwa kenan a ƙasar nan, a dinga wahal da shi bayan yana da gaskiyarsa, har zuwa lokacin da za a ga an gaji, komai nashi ya ƙare, sannan a kori kes ɗin. Wannan shine dalilin da ya sani wannan hukuncin. Ya kamata hukuma ta gane cewa bai dace a dinga yi wa talakawa haka ba, saboda idan tura ta kai bango, zuciya za ta iya sawa mutum ya aikata komai kamar yadda na yi yanzu. Dan ba zan iya tsayawa ina kallo kotu bata ƙwato wa 'yata hakkinta ba, sannan wa'annan miyagun yara da suka aikata wannan abin suna yawo a cikin gari. Ba zan iya ba. Hukuncin da na yi wa yaran nan ko kaɗan ban yi nadama ba, saboda shi ne hukuncin da ya dace da duk wani ɗa namiji da ya lalata rayuwar mace. Kotu za ta iya yanke duk hukuncin da ta ga dama a kaina. Barista, ban san hukuncin da kotu za ta yanke akan abin da na aikata ba, amma dan Allah dan Annabi, ka san burin da nake da shi akan Bilkisu na kammala karatunta da kuma samun rayuwa mai inganci. Ko bayan bana nan, ka taimaka ka riƙe min ita amana. You can prosecute me now. I am the criminal now. I am the criminal. Yes.
Shi ne wannan? Arasi. Samu shi.
Sakamakon wannan abu da ya faru, kotu ta kama mahaifina da laifin kisan kai, amma sai ta yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. Dr. Sambo ya cika alkawarin da ya ɗaukar wa mahaifina, domin kafin ya rasu a gidan yari, sai da ya ganni a matsayin mai digirin farko.
Ta tarbiyya a iya iyawa, yana santa dan so ba sa rabewa. Wataran ana nan rana ta tahowa, waɗansu suka zo ƙudirin suka rushewa, sun ɓata rayuwar ta sun yo cutarwa. Bari dai sai haƙuri alasa bai